To, daga nan sai mu'amaloli guda biyar, su kuma akwai sha'anin cinikayya, akwai sha'anin auratayya, akwai amanoni, wato naɗe-naɗe kenan, wanda ya cancanta shi za a baiwa ba wanda ake so ba, wanda ya fi iyawa shi za a baiwa ba wanda ake so ba, naɗe. Sannan akwai waɗansu guda biyu wanda suka biyo su, wato akwai amanoni, akwai auratayya, akwai suna nan dai guda biyar ne su ma. Idan wannan suka wuce, wato akwai al-mufawadat, akwai al-amanat, akwai al-munakahat, akwai al-muhasamat allati ta'ulu ila sulh, wal muhakamat allati ta'ulu, al-muhasamat allati ta'ulu ila al-mahakim. Guda biyar ne: auratayya da cinikayya da amanoni, su ne da ɗin. Sai jayayya wanda ana iya haɗuwa dattawan unguwa su haɗu su sulhunta. Akwai ta biyar, jayayya da sai an je kotu. To, sai kuma abubuwa guda biyar su kuma ka hukunta kanka da kanka, wato kafarori ake kiransu. Akwai kafara in mutum ya ce matarsa kamar uwarsa, zihari. Akwai kafara in mutum ya karya alhurmar Ramadana. Akwai kafara in mutum ya yi kisan kai cikin kuskure. Akwai kafara in mutum ya yi farauta wajen harami. Akwai mutum da kafara idan mutum ya yi rantsuwa ya karya rantsuwa. Su ma sun cika guda biyar. Daga nan to sai a shiga hudud, wato mutum ya yi laifi a hukunta shi, ba shi zai hukunta kansa da kansa kamar na kafara ba, a kai shi kotu alƙali hukunta. To dukkansu kisa aka sa a sama. Na farko, a kashe mutum saboda ya kashe wani, maganar kisasi. A kashe mutum saboda ya ridda, saboda ya bar addini kenan. A kashe mutum saboda ya ci amanar ƙasa, wato zai canja gwamnati ta hanyar makami. Sannan su ma dai guda biyar ne. Sai aka kawo hukunce-hukuncen yanke hannu da bulala da jifa ƙarƙashin kisan nan na kisasi da aka ce in mutum ya yi kisa a kashe shi. To yanke hannu ko yanke hannu da kafa ko yin bulala ko jifa, dukkansu suna ƙarƙashinsa. To wannan su ne abin da aka ajiye. Abin da shi ɗan adam za a kiyaye masa shi kuma guda bakwai, dole an kiyaye su waɗannan za su iya ganin haske. Su ne kiyaye masa ransa, kar wani ya kashe shi ya tsira. Akan wannan aka saukar da dukkan ayoyin da suke maganar kisasi: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, fil qisasi hayatun ya ulil albab, wa katabna alaykum fiha anna nafsa bin nafsi. To wannan akan kiyaye ran nan aka saukar da su. Daga nan a kiyaye masa dukiyarsa, kar wani ya ƙwace a bashi, gwamnati ce ko za ta kiyaye masa. Wannan kuma aka saukar da ayoyin sata da ayoyin fashi da makami. Ayoyin sata inda Alqur'ani yake cewa was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Ayoyin fashi da makami, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Hukunce hukuncen fashi da makami guda huɗu ɗin nan akan maganar dukiya aka kawo su. Ɗaya dai a cikin guda hudun ya yi kisa ya ƙwace kaya, a kama shi a kashe shi a tsire shi kwana 3. Ya yi kisa bai ƙwace kaya ba, a kashe shi ba sai an tsire shi ba. Ya ƙwace kaya bai yi kisa ba, a yanke hannun dama a yanke kafar hagu. Ya tsorata da makami amma bai yi kisa ba, bai ɗebi kaya ba, in an kama shi life imprisonment, wato a bashi rai da rai. To sai kiyaye gaɓoɓi, wato shi ake kira jini. Wannan kuma a kansa ne aka saukar da wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Wato in ka cire wani hannu a cire naka, in ka cire kunnen wani a cire naka, in ka cire haƙori ma a cire, kai ko kwarza ne kai wa in Allah ya ce a rama. Wal juruha qisas, dan kiyaye gaɓoɓi. Abu na huɗu shine a kiyaye wa mutum iyalansa, wato kar wani ya zo ya ce na ɗauki ƴan nan taka na yi mace da ita, kai inda kake so baka isa ba. To a kiyaye wannan. Shi yasa Alqur'ani yake ce fankihuhunna bi izni ahlihinna. Ban fa ba ku su ba, lallai ni ne nace na halitta muku mata naku ne, amma ban yarda su zama matan ku ba sai in masu su sun ba ku, in ji Allah. Fankihuhunna bi izni ahlihinna. To daga nan sai kiyaye mutunci, wato kar wani ya dube ka ya ce shege, to wannan ya ci mutuncinka. Allah ya ce a masa hukunci uku. Yana ce innal ladhina yarmuna muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda, ɗaya kenan. Wa taqbalu lahum shahadatan abadan, biyu kenan. Wa ulaika humul fasiqun. Duk wanda ya ce wani shege ko ya yi zina, don iya ce masa shege ma'anarsa kenan uwarsa ta yi zina. In kuma ya ce masa ka yi zina, to kenan shi din ya yi zina, ya masa cin mutunci. Allah ya ce in mutumin da ya faɗi magana bai kawo shaida huɗu ba, to na farko a masa bulala 80.
Na biyu, kar a sake karɓar shaidansa, ya zama magana mutumin banza mai faɗin maganganun banza, don haka bai isa a karɓi shaidarsa ba. Sannan sunansa fasiki ba salihi ba. To, wannan kiyaye mutunci kenan. Guda biyar sun cika: kiyaye rai, kiyaye dukiya, kiyaye gaɓoɓi, kiyaye iyalai, kiyaye mutunci. Na shida, kiyaye hankali. Wato mutum ba yadda za a yi wayannan abubuwa amma fa yana bige cikin giya, ba zai yiwu ba, ko yana bige cikin duk abubuwa masu bugarwa, ba zai yiwu ba. Don haka in ya sha wani abu a zane shi, a masa bulala 80. Akan ijtihadin sahabbai ne ya zama bulala 80. Sannan abu na bakwai, a kiyaye masa addininsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ghayyara dinahu faqtuluhu." Duk wanda ya canja addini ku kashe shi. Wannan shine ma'anar gwamnati ta zuba ido kan duk abin da yake kaiwa yana kawowa tsakanin mutane. La darara wala dirar, la tazlimuna wala tuzlamun. A halin da muke ciki a Najeriya, kafin mu wuce wannan maganar ridda, shi baya cikin tsarin shari'a yanzu da ake yi. Ina son tabbatar maka, mu musulmi mu ne da mutanenmu, ba ma tsammanin mutumin da za a kira sallah ya tashi tsakaninsa da Allah ya yi alwala ya je sallah, ba gwamnati yake tsoro cewa in bai sallah za a hukunta shi ba. A'a, san Allah da san Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yasa ya tashi ya sallah. Wallahi ba ma tsoron cewa zai ridda. Me zai sa ya ridda dan? Kuma ba yadda za a yi musulmi ya auna rayuwarsa da rayuwar wani wanda ba musulmi, na wanda ba musulmi ba ya yi masa. A yanzu dai ka ɗauka yanzu yadda dabba za ta yi fitsari, tinkiya ne gefen hanya sai ta fitsari sai ta wuce abinta. Wanda ba musulmi ba shi ma haka za a ga gefen hanya ya yi fitsari ya mai da zakarinsa cikin wando ya wuce. Ba na zama akwai bambanci tsakanin biyu. Ka ce wani ba. To yaushe ne musulmi zai dawo rayuwar wannan mutum? Ba zai yi ba. Za a ga bature ya yi shadda ya yi kancanki wa shaddar, in ya yi kashi sai ya kama maza maza shadda suna riƙe da masa da masa ta wuce ko ya wuce shi. Amma bai da kashi ya kuma shi a wajen bai komai ba, sai kawai wanda sai wuce. Me yasa? Saboda bai sami koyarwar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To haka a kowane motsi na ɗan adam za a ga in ya auna da wanda ba na annabi ɗin nan ba, to sai ka samu ina za ka magana ridda ba ta taso ba. Kuma muna yin abin mu ne akan cewa constitution din Najeriya shine ya ba da dama mu shari'ar musulunci a Najeriya. To tunda shine ya ba da dama, maganar kisan kai in mun yi, wataƙila wani ya ce gwamnatin tarayya ta ba da dama, wato constitution kenan, section 38 ya ce kowa ya addinin da ya ga dama, freedom of conscience, freedom of religion, freedom of conviction, freedom of menene, section 38 kenan. Ƙaramin sakin layi, sakin layi. Ka san constitution dama da babban sakin layi ne da ƙaramin sakin layi. Babu kama layi da muke. Sai ko shari'a kira da shi da shi kawai. Wato kaba'ir ismi ne wal fawahisha wal lamam a ciki. Kaba'ir ismi babban sakin layi. Su ko fawahisha ƙananan sakin layi. To shi wannan sakin layi abin da ya ce kowa ya addinin da ya ga dama. To in an kashe wani akan addini za a ce to wani ya canza addinin sa, me yasa za a taɓa shi? To wannan sai ya sa mun bar muku. Amma shi din ma wata ran constitution nan sai an gyara shi, sai ya gyara.
Insha Allah.
Don dalili, kafin mu koma maganar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa wannan ka'ida ta siyasa da zaɓen gwamnati. Wato a halin da muke ciki yanzu din wanda constitution din ya ba, kowa ya sani a dimokuraɗiyya idan ga mutum 10, ga mutum 11, don Allah jama'a wane ne yake da magana? Mai 11 nan. Ko ba don wani abu sai saboda mutum ɗaya ta. To mu a Najeriya da mu da waɗanda ba musulmi ba, ai ba mutum 10 ne da mutum 11 ba. Don Allah haka ne? Ba haka ba ne. Ba mutum 10 da mutum 11 ba ne. Kowa ya sani mun fi su fintinkau mu kai musu. To don Allah jama'a, a zo a ce an zo ƙa'idar siyasa amma a cikin majority ma ba a yadda wani ya tsaya ba. Ai wannan ba yi daidai ba. To amma duk da haka lokacin da aka ce wanda musulmi ba a yadda ya tsaya ba, mu mun tashi mun yi attacking ɗin wani wanda ba musulmi ba a Najeriya? A'a. Ko mun ƙona dukiyarsa, ko mun kashe shi, ko mun tsorata shi, mun ce da kai aka haɗa baki, ba mu yi ba. Jama'a, aka yi ƙuri'a, wanda aka ce ya ci zaɓe an ce ya samu miliyan 18, unequivocally haka hukumar zaɓe ta faɗi, amma miliyan 11 ga baki ɗaya daga wajen musulmi ne ta. Sai daga baya muka zo muka gani a cikin constitution cewa muna da dama mu yi shari'ar musulunci, wai sai suka ce wannan ɗin ma ba mu da dama. To me za mu yi? Akwai kujerar shugaban ƙasa ta biyu ne? Babu. To ashe wannan ya nuna mana ko me muka yi dai, tunda mun ba da shugabanci ba akan san mu ba, ya kamata su kuma su saurare mu, abin da constitution ya ba mu dama wallahi mu yi. Ko musamman abin nan ba mun ce a tura sauran kotuna ba, a'a, a Je a ina shi yana cewa abin ma ya rashin sa'a, common law yayi kama da kumallo. Shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ta lafiya lau, shi kuma kumallo akwai shi, shi ma kumallo ne. To wane ne ga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je sha kumallo? Ina ruwansa da kumallo? To wannan duka maganar da muke yi, muna magana ne kan cewa Qur'ani wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo daga wajen Allah ta hanyar Jibrilu, lokacin da ya kawo ka'idojin gwamnatoci, ya ce kullum gwamnati huɗu za a yi a Najeriya, babu ta biyar, sai dai sunan ya canja, amma in ka dubi ainihin abin da ke ƙasa, guda huɗu ne, babu da biyar. Gwamnati guda biyu, kowace a ciki mutum ɗaya ne yake da magana, ba wanda yake da magana sai shi, amma ɗaya mai kyau ce, ɗaya ɓatacciya. Gwamnati guda biyu har yanzu, su kuma dukkan su jama'a ne suke yin magana su zartar da hukunci, amma ɗaya mai kyau ne, ɗaya ɓatacciya. Gwamnati na farko guda biyu wanda mutum ɗaya ne yake da magana amma tana da kyau, sai Alkur'ani ya kawo misalin ta da gwamnatin Annabi Dawudu da gwamnatin Annabi Sulaimanu. Shi annabi shi kaɗai ne yake da magana, amma fa ba daga wajen kansa take ba, daga wajen Allah ne. Shi ku Allah wanda ya san halittar ne, dan shi ya halicci abin sai yana ce ala ya alamu man khalaq, wanda ya halicci abu a ce bai san abin ba. To wannan gwamnati sai ta zama mai kyau, excellent. Gwamnati ta biyu ta mutum ɗaya amma mummuna, sai ya kawo misalin gwamnatin Fir'auna: wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal musrifin. Lallai babban mutum ne shi Fir'auna bayan ƙasa, amma mai barna ne, dan abin da zai zartar din daga wajen son zuciyarsa ne, daga wajen shi, ba daga wajen Allah ba. Gwamnati guda biyu ta jama'a, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, sai ya kawo misalin mai kyau ɗin da gwamnatin Bilkisu. In wani babban al'amari ya taso, sai ta tara manyan ƙasa ta ce: ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri. To manyan ƙasa, ku ne fa cabinet, ku ne manyan ƙasa, ku ba ni labari ga wani, ku ba ni shawara ga wani babban al'amari ya same mu. Kamar wani ya tambaye ta ne, a wannan ne kawai kika kira shawara? Sai ta ce: ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Ai dama ɗabi'ata da ku bana yanke kowace shawara, bana yanke kowane hukunci sai kun halarta, abin da muka yanke tare shi muke yi. To wannan shine misalin dimokuraɗiyya. Shi na mutum ɗayan nan na Fir'auna shine misalin dictatorship, wanda mutum ɗaya ne amma daga wajen son zuciya yake yi. Na huɗu na jama'a amma gwamnati ce ɓatacciya, ita ce gwamnatin 'yan communist. Shine sai kawo misalin da gwamnatin Samudawa, yana cewa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Mutum tara ne amma sarki ne, barna suke yi kuwa. Ka san ko mota ce ba direba tara ba, aka ce direba biyu ne, kowa yana riƙe da stiyari, za a tafi daidai. To wannan shine kamar gwamnatin communist, wa kowa comrade ne, ba wani babba a ciki, sai dai sakataren kwamitin tsakiya na jam'iyyar gurguzu an ba shi more power, little more power, amma dai shi ma comrade, wato abokin tafiya ne kawai, ba shugaba ba ne. To a nan idan aka rasa gwamnati ta farko mai kyau, kullum abin da Allah yake so, ita gwamnati ta jama'a mai kyau ɗin nan ita ce take kusa da gwamnatin annabin Allah. Shi yasa zaka ji ita wannan mace Bilkisu, ƙarshen lamarinta abin da take cewa: rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Allah, tun tuni nake ta bautar rana ɗin nan, ashe ina ta cutan kaina ne, ina bautar abin banza. Yanzu kam na musulunta, na bi Annabi Sulaimanu. Abin da Allah yake gaya maka nan, in dai an yi dimokuraɗiyya ta gaskiya, dole ne ta musulunta, ka ji ta a gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dole ne, don ma'anarsa an baka dama, choice, zaɓi. Na tabbata ba yadda za a yi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bar shi ka zaɓi wani, ba zai yiwu ba. To wannan shine ma'anar dimokuraɗiyyar da ta zo ta gashe ta yi wa addinin musulunci shimfiɗa ne. To wannan shine abin da muke ciki. Nan gaba babu wanda zai zo mu musulmin Najeriya ya yi mana campaign ya ce zai mana famfon fura bayan bai mana famfon ruwa ba, mu zaɓe shi. Mu abin da zai gaya mana mai wa addinin mu, wannan shine abin da muka sa a gaba. Kansila ko ciyaman ko ɗan majalisar jiha ko gwamna ko ɗan majalisar ƙasa ko ɗan sanata ko shugaban ƙasa, ko wane ne ya zo ya ce yana neman wata kujera a wajen mu musulmi Najeriya, wallahi sai ya faɗi abin da zai wa addinin. Ba mu yarda ba. Kuma dukkan wanda suke yin shari'a.
Please, yau a yaƙuri da Allah, akwai wani mai AA 502 ANG, ana son ya taimaki wani ya bashi wuri ya ita, yana da uzuri. AA 502 ANG. Akwai wani mai Sokoto, shi kuma Sokoto AA 200 DG, wane ne ya bauta shi kunna ne shi ko? Sokoto AA 200 DG kaza. Wani ke ba.
A nan ƙasar wanda duk baya son shari'a, wata rana in dai mutum ya ce kin shari'a yake yi, wallahi sai ya je wa mutane jawabi suke.
A nan Najeriya abin da ke tafi kenan, mutum zai zo saboda baya son shari'a, zai tashi yau mutane jawabi su ce sun ki, ba sa so. Wannan gode wa Allah ƙwarai da gaske. Ba yadda za a yi mu jefar da haƙƙinmu. Kar mu ga cewa mu kaɗan ne, mu muke tare da Allah. Duk wanda ya riƙe addinin Musulunci daidai, wallahi shi ke tare da Allah. To matuƙar ko kana tare da Allah, abin da Alƙur'ani ya ce: wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk wanda ya jibinci Allah, ya jibinci mu'mini tsaye da sallah ɗin nan, to ya tabbata ko su kaɗan ne, su ne za su yi rinjaye. To Allah jama'a, lokacin da Fir'auna yake kashe 'ya'yan Bani Isra'ila, wa yake nema ya kashe ne? Musa ne. A ina Musa ya girma? Ya iya kashe shi? Wallahu ghalibun ala amrihi lakin aktharan nas la ya'lamun. Don haka shari'a da muke riƙe da gaske za mu riƙe, ba za mu fasa ba. Haƙƙinmu ne muke nema, kuma ba wai muna nema ne wajen wani don Allah ya yarda saboda shi ba musulmi ba ne ya yi haƙuri a yi mana shari'a. Oh, haƙƙinmu ne. Constitution ne ce ya ba da dama kowa ya yi addinin da yake so. To mu Musulunci muke son yi, kuma ba wanda zai hana mu, ba wanda ya isa. Domin duk kujerar da mutum yake kai, komin girmanta, wannan constitution din da ya ƙara wasu ƙa'idoji, ya ce in ƙa'idoji sun cika to na baka kujera kaza, ko ba haka ba ne jama'a? To wannan constitution din da ya ce ya ba da dama dukkan majalisar jiha da aka zaɓa ta ƙarawa kotun shari'a jurisdictions, wato su ƙara mata hurumi wanda wannan constitution bai ba. To constitution din ya ba wa majalisa zaɓaɓɓiya dama ta ƙara wannan kotu hurumi ta yi shari'o'in da ta ga dama. To ko in haka ne, ai wannan ya zo ba roƙon wani muke yi dan Allah ya yi mana haƙuri ai mana ba. Oh, hakkin mu ne, constitution ya yi recognizing, don haka dole ne ai mana. Kuma in wani ya ƙiya musulmi, gobe zai zo neman kujera a wajen su. Idan wani ya zo ya ce jama'a, shi kun zaɓe shi ya shekara kaza akan kujerar nan bai muku shari'a ba, ni yanzu jam'iyya kaza ta tsaye da ni, ni zan muku shari'a in kun zaɓe ni, ya kada shi ko bai kada shi? Ya kada shi. Don haka abin ba faɗa ba ne, ba tashin hankali ba ne. Oh, wannan din ne ma yasa abin ya zama yadda ya zama. Don ka sani yanzu da a ce faɗa ne ko tashin hankali ne, Algeria da irin ta za a mai da mu. Da a ce tashin hankali ne, su sun yi rashin dabara da aka ce an soke zaɓe, da saurarawa za su yi, su ce sai yaushe za a sake wani zaɓen. Da haka abin zai zama aiki. Kun soke zaɓe, eh, shikenan mun yadda, yaushe za a sake wani? In ce dai za a samu wata rana, ko ita ko rana da ma ba ta ƙarya. To shi kenan, in rana ta zo sai a sake yin zaɓen kuma su ci ɗin. To amma sai Allah ya sa sai dabara ta ce musu, sai suka mai da abin faɗa. Su ko Turawa dama abin da suke so kenan. Saboda mai? Saboda su suke sai da makami. Yanzu ma Allah ne ya tona asirin su. Abin da yasa kaji suna kukan ba mai a ƙasar su, wai mai yayi tsada. Don Allah jama'a, an taɓa sai da barrel ɗin mai dala 40 ko ba taɓa sayarwa ba? An sayar. Sun koka? Ba su koka ba. Sai yanzu ne yana dala 33 za su koka. Kasa akwai wani dalili na biyu wanda ba faɗa ba. Dalilin shine waɗancan zamanan duka suna haɗa faɗa tsakanin musulmi da musulmi, suna yaƙi, suna kashe junansu, amma fa su suke sai da makamin su Turawan. Ka san yaƙin da aka yi tsakanin Iraq da Iran, shekara 8 aka yi a jere, abin baƙin ciki. In an kashe rai ɗaya a ɓangarorin guda biyu, an kashe ran musulmi. Idan an kashe taro guda ɗaya na mai don a so makami, an kashe taron musulmi. Amma Bature ne mai amfani. Aka shekara 8 ana yi, Turawa sai shan suke yi da kuɗin makami. Sai yaƙin nan Allah da ikonsa ya zo ya tsaye da shi rana ɗaya bayan shekara 8 sun cika. Sai suka sake kunna wani yaƙin tsakanin da Iraq. Sai Allah ya hana yaƙin ba shekara 2 ba ma, balle a shekara 8. Nan da nan yaƙi ya mutu. Sai suka ce to mu wata dabara, mu ce mun hana jiragen Saddam tashi. To tun da ku Larabawa ba ku da yadda za ku yi gadin no fly zone inda aka ce jiragen ba su tashi ba, mu muna da yadda za mu yi gadin wurin, sai ku riƙa biyan mu kenan muna gadin wurin. Shi kana a kawo sojojin Amerika, tunda ba za a kawo musu matan banza wurin ba. Sai kowa ya sani zamanin Clinton ɗin nan aka yi doka majalisar Amerika cewa ta ba sojojin Amerika yin luwaɗi duk inda suke so. Resolution ne aka yi na, wato doka ce majalisar Congress na Amerika ta yi. Don me? Saboda sun je ƙasashen Larabawa gadi wuraren da suka ce suna gadi sun ta luwaɗi. A fili aka yi an faɗa. Shi ɗin ma wannan daga baya zai zama dai ba zai ba. Sun yi su haɗa faɗa tsakanin Pakistan da India. Saboda mai? Saboda in yaƙi ya tashi, ita Pakistan dukkan ƙasashen Larabawa masu mai da dukkan ƙasashen musulmin da ba Larabawa ba za su goyi baya, suna ba Pakistan kuɗi don ta sai makami. Shi kenan kaga dai an koma gidan jiya, ƙasashen biyu sun ƙin yaƙi.
To shine yanzu komai ya zo into stand still, ba ƙasar da take sai da makami a ƙasashen yamma. Shine ainihin maganar kenan. Ba na manta muna makaranta a Scotland, wata rana wani ya tambaye ni, wai zai mun izgili ne, ya gani bakar fata, ya ce mun na karanta wata kalma a cikin Advanced Learners, wai nyom nyom, fassarar ta waɗansu kabilu ne a Afirka bakar fata suna cin naman ɗan adam. Ko ka san wannan kabilun? Sai na ce masa, to wannan din dai ban san su ba, amma in ka san maka bayanin masu cin naman ɗan adam akwai su, in kana so sai in gaya maka. Ya ce gaya mini. Na ce kamar nan ƙasar Ingila inda muke, makami suke sayarwa ana kashe ɗan adam suna cin kuɗin makamin, ma'anarsa naman ɗan adam suke ci. Sai to ainihin a fili ya nuna maka menene suke sabanin a kansa da yanzu wannan abin Allah ya tsaye da shi. Jama'ar musulmi, kamar yanzu yadda kake ganin dama mu musulmin Najeriya aka kan mu ba mu yarda da musuluncin junanmu ba, yanzu Allah ya sa muka faɗaka muka gane waye kafiri. To haka dukkan ƙasashen duniya na musulmi suka taso don su haɗa kai su zama abu ɗaya. Wannan ko ya faru, ƙaryan Amerika ya ƙare, ya ƙare, ƙarya take. To wannan shi abin da ke gaban mu in Allah ya so. Wannan shine al'amarin abin da ya kawo mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗi da farko, wato lokacin da ya zo barin duniya, lokacin da ya zo barin duniya ya ce wani kai ne magajina, to shikenan ba wata hanya sai mutu ya zo mutuwa sarki ya ce wani ne magajina, ba wata hanya kenan. Amma bai haka ba. Dan me? Dan ya san ya riga ya koya wa sahabbansa hanyoyin siyasa da zaɓe da zaɓen shugaba. Don haka yau ya ba da dama a yi da shi zai rasu alaihi salatu wasalam. Da ya rasu ana zaune a masallaci, sai Abu Ubaida ibn Jarrah, ɗaya daga cikin mutum 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan aljanna ne, an gama. Sai ya zo ya samu muhajiruna a masallaci, ya ce jama'a, akwai ƴan uwanmu lansaru suna shawara a can gidan Sa'ad ibn Ubada, wato Saqifatu Bani Sa'ida, ku zo mu je, shawarar da suke yi ya kamata a same mu a cikin ta. Aka cicciɓi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, suka tafi su uku da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da shi Abu Ubaida radiyallahu anhu jami'a. Da suka zo sai suka tarar lansaru suna shawara ne a cikin mu za a yi sarki. Sayyidina Abubakar ya ce a'a. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro Makka ba su taimake shi ba, ya zo garin mu taimake shi har addinin sa ya kafu, yau ya rasu, ai mu ne magadansa. Sai ya ce gaskiya ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaurato shi kadai ya dawo wajen ku da haka za a yi, amma ba shi kadai ya kaurato ba, ya kaurato da jama'ar sa Qurayshawa, mu ne, don haka a cikin mu za a yi sarki. Suka ce kai haka ne, minna amirun wa minkum amirun, ai sarki a cikin mu, ai sarki a cikin ku. Suka ce mun gode, sai ai sarki a cikin mu, ai sarki a cikin ku. Suka ce a'a, ba haka za a yi ba. Sai na Bakar ya ce ko sarki baya yin kai biyu, mutum ɗan zai hannu biyu, kafa biyu, ido biyu, amma ba kai biyu ba. Tunda mutum ba zai kai biyu ba, al'umma ba za ta yi shugaba guda biyu ba, ɗaya za a yi. Suka ce to mu ne Alqur'ani yake mana kirari, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim wal ladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Mu ne Allah yake mana kirari wanda suka yi imani, suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafaka, suka yi, su ne mu na gaskiya. Suka faɗi irin darajojin da Alƙur'ani ya faɗa kansu. Sai na Bakar ya ce wallahi gaskiyar ku, duk abin da kuka faɗa cikin merit ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku, Alƙur'ani ya gaya muku gaskiya ne, mun yarda da shi, mun yi imani. Amma ku din in Alƙur'ani ya muku kirari, mu ma ba barin mu yake yi ba, yana mana kirari. Kamar yadda kuka faɗi Alƙur'ani yakan ce ulaika humul mu'minuna haqqan, ku ne mu'minai na gaskiya, gaskiya ne. Mu kuma Alƙur'ani ya ce mana kirari, yana ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Yace to ku zo ga wata aya, ya ayyuhal ladina amanu, ku kenan, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mu kenan. Kaga jama'a, wato yadda magana take fa, da in shugaba ya rasu takubba ake zarewa, in dai ƙasashen Larabawa, abin da takubban nan suka hukunta shi kenan, shi ne shugabanci. Kuma gobe ma in wani ya rasu haka za a sake yi. Amma yau shugaba ya rasu, amma ana son a yaɗa shugaba, amma takubban aka zaro, amma ba takubban makami ba, takubban hujja. Ba shi ne siyasa ba jama'a? In wannan ya zo ya faɗa muku, in kun zaɓe ni zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Wancan ma ya zo ya ce ba haka ba ne, ni ne wanda in kun zaɓe ni zan muku kaza, dan da can na muku kaza, na muku. Wannan ma ya zo kowa ya faɗi nasa. Ƙarshe wanda hujjarsa ta kaya, mutane suka ce wane maganarsa ta fi da gaskiya, ba shi yake zaɓe ba.
Shine ai Alqur'ani ne ya fara koyarwa, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fara koyarwa wallahi. Gashi. To da Sayyidina Abubakar ya faɗi wannan, sai duk suka yi shiru, ma'anarsa shikenan hujja ta ƙarshe. To ya nuna Sayyidina Umaru, ya nuna Abu Ubaida, ya ce mutum biyun nan duk wanda kuka yi masa cappa kuka ce ya zama sarki, ni ma zan masa cappa ya zama sarki na, ji Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sai Umaru ya ce in ji wa mu din da ran mu fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mana sallah, sai da kai mana sallah guda 17. Idan mun ɗauki duniyar mu muka ajiye ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam lahirar mu ya ajiye ta a hannunka, ina laifi, kawo hannunka. Sai buga hannunsa, shi ke ne ya zama shi farkon wanda ya masa cappa. Sauran wanda suke wurin duk suka yi masa cappa. Sai ya tashi ya je masallaci, aka yi bai'a amma kowa da kowa ya zo, domin a can manya ne suka haɗu. To duk abin da shugabanka ya riga ya sallama, kai ma in ka zo sai ka sallama. To kaga hanya ɗaya kenan ta zaɓen sarki, cewa manya su haɗu su daidaita abu, in sun daidaita shi kenan magana ta gare, kowa ma ya sallama. Hanya farko kenan. Hanya ta biyu, da Sayyidina Abubakar da ya zo rasuwa, nan ma sai ya rasu bai ce komai ba. To ma'anarsa babu wata hanyar zaɓen sarki sai kamar yadda shi aka bi aka zaɓe shi. A'a, yana sai nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da hanya ta biyu. Duk duniya kayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma duniyar nan faɗin ta kenan, tsawon zamanin ta kuma har alkiyama ta tsaya kayansa ne dai har yanzu ba wani annabin da zai zo. To in aka ce ya koyar da abu ɗaya tak, a ya kasa abin. Shi ganin kira'a alqur'ani ma sai da ya koyar da wajen guda bakwai sallallahu alaihi wasallam. Inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min. To ashe kenan wajen zaɓen shugaba ma zai koyar da hanyoyi daban-daban, so that a wani waje duk abin da ya samu cikin ɗayan huɗu nan shi za. To na biyun kenan Abubakar zai yi. Shi da ya zo rasuwa sai ya ce Usman zo ka rubuta. Kafin ya ce Usman ya rubuta, sai ya shawara da kowa, ina son in naɗa muku Umaru wani, in naɗa shi me kake gani? Yakan ce wallahi Umaru mutumin kirki ne, abin da ya bayyana na salaha a zahiri wanda bai bayyana ba na Umaru ya fi yawa. Sai dai Umaru yana da weakness ɗaya, shine rashin weakness. Umaru kenan. Suka ce yana da weakness ɗaya, shine ba weakness ɗin. Suka ce Umaru kana kallon yadda yake da zamanin Annabi, yadda yake da zafi zamanin ka, yau a ce wuka da nama sun koma hannun Umaru, ai mun kaɗe har ganyen mu, magana ta kai. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yakan ce ba komai, ba komai. Abubakar, Umaru yana tsanantawa ne saboda ya gani sauwaƙewa, in al'amari ya koma hannunsa zai sauwaƙe, ba komai, ba komai. Duk wanda ya tambaya iyakar maganar da za su faɗa kenan, zafin Umaru. To shi kenan sai ya ce Umaru, Usmanu ka rubuta, na naɗa Umaru bayana. Sai da ya ɗaga a masallaci kowa ya gani yana kwance, ya ce jama'a kun yarda da wanda na rubutawa zai sarki bayana a takardar nan? Sai na Ali ya ce in Umaru ne mun yarda. To shi kenan sai ya zama hanya ta biyu kenan, in shugaba ya naɗa shugaba ta yi.